Littafin gaba ɗaya. Muna shafi na 26. Idan malam mai jan baki ya shirya, sai a fara.
صلى الله على النبي الكريم.
Cewa bismillah Rahman rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Sati mun tsaya a inda yake cewa wa ali ibn Abbas radiyallahu anhuma qala ولد sallallahu alaihi wasallam yawm al-ithnain واستنبئ يوم الاثنين ورفع الحجر يوم الاثنين وكذا فتح مكة ونزل سورة المائدة يوم الاثنين. An haifi sallallahu alaihi wasallam ranar Litinin, an ba shi annabta ranar Litinin. Eh, za mu tashi sun maka gaba. Eh dai ina ga har an sake suratul ma'ida haka an fata maka duka ranar Litinin akan hadisin da muka tsaya kenan ba. Insha Allah. Kace?
ثم أخذه عبد المطلب.
Na'am. Bayan an haifi abun haifa an yi murna.
نعم.
Sun ma aka zahu Abdulmutallib, sai Abdulmuttallabi shi ne kakansa, sai ya ɗauke shi.
نعم. وذهب به إلى الكعبة.
Sai ya tafi da shi zuwa ɗakin Ka'aba.
وأدخله إلى جوفها.
Na'am, ya ce sai ya shiga da shi zuwa ƙofofin ɗakin Ka'aba.
وقام عندها.
Sai ya tsaya a ƙofar.
يدعو الله.
Yana roƙon Allah.
ويشكره على ما أعطاه.
Yana gode masa da cewa Allah ka ba mu wani kyauta wanda baka taɓa yi wa kowa ba.
نعم. فأقام له عقيقة.
Ya tsaya. Na'am, faƙama lahu aqiqatan.
حقيقة.
Sai yanka masa yanka.
وسماه
Sannan kuma sai ya sa masa suna.
بذلك الاسم الشريف.
Da wannan suna mai ɗaukaka, babban suna.
نعم. فقيل له.
Sai mutane suka ji sunan ya yi girma, kamar suna ga ta yaya za a samar wannan suna.
نعم.
Sai suka ce masa,
لم سميت ابنك صلى الله عليه وسلم؟
Ya ce me yasa ka gaya masa wannan suna na munjaye hasabe munjaye din?
نعم. ولم يكن من أسماء آبائك.
Saboda sun ji sunan ko a iya ma'auni na magana kaɗai sunan babban suna ne, kuma sai suka ji yaya kawai shi kai tsaye daga haifansa a je a samar suna abun yabo, abun a gode masa.
نعم. نعم.
Kaga dole bakin ciki ya tashi. To me yasa zaka sa haka sunan bayan bai zamanto sunaye irin na iyayenku ba?
ولا أجدادك.
Ba irin sunayen kakanninku ba ne, babu irin sunan nan kaf. Kaga ku da zai caje tun daga lokacin har ƙarshen duniya ta ba har kafin annabi Adam, shi ɗaya ne mai sunan da Sai ce shi bai taɓa jin irin sunan nan ba, ya za a yi a sa masa wannan sunan?
وحده. نعم. فقال.
Sai ya ce musu,
رجوت أن يكون محمودا في السماء لله.
fis Ya ce ina kwaɗayin ya zama abun godewa a gurin Allah a sama. Wai abun nufi ya zama Allah ma yana gode masa.
Na'am. نعم.
Shi ma kar ka manta fa, tunda annabi yake cewa shi an haife shi ne daga tsatso matsarkaka, addini irin na musulunci, haka ya rinka biyowa tun daga kan annabi Adama har zuwa haifuwarsa.
Na'am. نعم.
To kar ka manta Abdul Muttalib ma ya sani, shi yasa ya sa masa wannan sunan.
نعم. نعم.
Kuma ya ce me yasa samar? Saboda ya zama abun godiya, abun yabo a wajen Allah.
نعم.
Sannan
وفي الأرض
li khaliqihi.
لخلقه.
Ya ce sai kuma a ƙasa kuma ya zama dukkan halittu su ma suna gunsa, suna gode masa, suna yabansa.
فحقق الله رجاءه.
Sai Allah ya tabbatar masa da abin da yake kwaɗayi sallallahu alaihi wasallam, sai annabin ya zama haka.
صلى الله عليه وسلم.
Kaga yanzu Allah shi ba shi da wani buƙata illa ya wuce kai ba annabi.
نعم.
Idan a saman kaje shi ma aikinsa kenan, inna Allah malaikatu yusalluna ala nabi. Allah da mala'iku kullun salati suke wa annabi, saboda ya tabbatar maka cewa sunan nan da Abdul Muttalib ya sa masa, Allah ya amshi abin da yake nufi. Sai zama kullun shi Allah aikinsa salatin annabi. Kuma sai ya ce kai ma in kana so ka kama, yayi shela duk wanda yake so ka kama, amma masu wayo.
Ka san an ce ya allazina amanu ana nufin masu wayo ne. Amma fa amanu baya zama amanu haka kawai. In ka ji an ce ya allazina amanu, to ko kai na daga cikin musulmai ba dole ba ne ka samu kana daga cikin ya allazina amanu. Shi Allah yana nufin ya allazina amanu ya ce allazina yazkuruna Allah qiyaman ne wa qu'udan ne wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Yace su ne masu wayo masu imani.
Na'am. Summa inna sayyidatuna Aminata.
Na bayan nan sai Sayyida Amina take cewa
Hasala laha ala asari nifasi.
Sai abu ya faru da ita irin na gurbin biki.
Na'am. Alam sha'ilaha
A alam sha'ilaha.
an rida'i hazan mauludi.
Sai irin yadda yake faruwa na abun haihuwa ya bujiro mata, kamar cewa dukkan an yi haihuwa a ƙasarsu ana ba da shi shayarwa.
Na'am. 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 Wa kana adatu ahli makkati.
Yawar ba'ai hazal mauludi akan shayarwa na wannan abin da aka haifa al-mubarak mai albarka.
Na'am. Na'am.
Wa kana adatu ahli makkati, yana daga cikin al'ada na mutanen Makka
An yakarju bil atfali
suna fitar da yara da suka haifa jirajirai, su fitar da su ƙauyuka idan aje a shayar musu da shi.
ila al-maridi. Na'am. Wa qad sabaqa fil azali.
E, wannan ya tabbata tun fil azal su Larabawa haka suke, idan an ma haihuwa ka ɗauki jinjirin ka ba da shi a tafi da shi a je a yi renansa, in ya yi wayo a dawo ma da shi.
Na'am. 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 Annahu la yaridu hazihi al-durrati al-yatima.
Annahu la To abu ya riga ya gabata daman tun fil azal babu wani ko wata da ta isa ta ɗauki wannan renon.
Na'am. Wan nafsu
Eh, wannan rai kariman mai girma gairu Halimatu.
Na'am. Karima. Na'am.
In banda Halima ba wanda aka ba da wa baiwan iya ɗaukan wannan abin da aka haifa, sai ya zama kowa in ta zo ba za ta iya ɗauka ba.
Na'am. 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 Litazfara rida'i sayyidil bashari.
Saboda ta rabauta da renon shugaban halittu sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Shi in ka ga an ce maka renon nan,
Na'am.
kar ka ɗauka reno irin na kowa ne ba, shi ne dai renon ta yi ba. Kowa ya san haka, an ce lokacin da ta ɗauke shi ma.
Na'am.
Aminu an fara ba na ce za ka yi bacci ba, kace ba za ka yi ba. Lokacin da ta ɗauke shi, kowa ya ce tana da alamomi na tsufa da na talauci. Ka san ko baka tsufa ba, in talauci ya make ka za ka zama a yankwane iri na ɗin nan. Ko inan ka a yamutse.
Na'am.
To ita lokacin da ta ɗauke shi wannan tattara tattaran heware ta zama ta dawo a ɗame.
Na'am.
Sannan wannan raman ya ɓace da yunwan da talaucin take suka gudu.
Na'am.
Ta fara shayuwa kenan.
Na'am.
Daga lokacin nan da ya ɗauko ta ɗauko shi kuma suka zo suka hau kan abin tafiyansu. Da ita da mijin duka suka dawo sababbi.
Na'am.
Abun hawansu ya dawo sabo. Shi da ya isa garin maimakon ita ta kawo abin da za ta yi reno, sai ya zama daga saukan shi garin duka garin ya rena.
Na'am.
Yana sauka ƙasa tana taɓa ƙasan, yana taɓa ƙasan garin sai duka garin ya zama kore.
Na'am.
Kawai ciyawa ya fito sabo kamar irin an yi ruwan farkon damuna sau uku ko sau huɗun nan, guri ya zama kore shar.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Haka yana faruwa.
Na'am.
Ita maimakon ita zai shi ta ɗauko abin da za ta yi reno, sai ya zama kuma shi ne ya samo mata nonon da za ta sha ya kawo mata.
Na'am.
Da ya zo ya samu akuya sai ce shi zai sha nonon akuya. Sai take cewa akuyar da ba ta da lafiya ma ina za a samu nono a jikinta?
Na'am.
Yana zuwa da ya je ya taɓa jikin akuya, akuya ta dawo sabuwa kamar wanda ya jiya yau ta haihu.
Na'am. Na'am.
Ba sai kawai ya yi tatsa ya kamo wanda aka kawo su tare da niyan za a rene su, ya rene shi tukunna sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da zai baka al'ajabi bai wuce wata yana magana yana renon mutane yana tafiya. Ka taɓa jin irin wannan abin haihuwa?
Na'am. Babu.
Bayan ya shayar da shi abokin tafiyarsa sai ya ce ita ma ta zo ta sha. Ita ma ta zo ta sha ta more sannan fa ya sha.
Na'am.
Wannan hali irin na annabi babu wani halittar da ya samu, babu duk halittar Allah.
Babu kowaye ko ɗan waye.
Kaga wannan a ce a zahiri a shekara ta shari'a ko mai shekara 40 ba zai iya wannan abun ba.
Na'am.
Ba kowa ba ne zai iya ka zo kai da jin yunwa kuma ka samu abin da za ka sha.
Sai aka ce ga mai renanka wanda shi ya kamata ya baka, ka hana kanka ka ba su tukun su gama sha. In ba da zuwa annabi ya rinka tsarkake zuciyar mutane ba, a taɓa samun da zai iya wannan abu ba.
Babu kowai.
Mu'amala ta musulunci kawai da aka gani yana sa mutane su musulunta saboda abin da annabi ya koyar musu sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Faja'at ilaihi Halimatu wa dafa ilaiha.
Sai da Halimatu Sadiya ta zo aka bata shi.
Na'am. Wa raja'at ila muhalliha bi hadhihi al-ganimatu.
Sai ta juya kaji fa sallallahu alaihi wasallam, saboda girman annabi sai aka kira shi har da ganima ma, saboda shi ka samu annabi ya fi ganima. Ai a gaba babu ya kara ko da ya ce ganiman me ya ce?
Na'am. Na'am. Faqamat biridaihi atammal qiyami.
Na'am, a can gaba ne to ina ga. Sai ta riƙe shi matuƙar riƙewa, tana ba shi kulawa saboda ganin yadda yake. Ta san cewa.